Ki bani dama gunki na yaɗa manufata, a zuciyata kin min dashe na hubbi. Yarinya kyakkyawa ke nake ta kallo, a zuciyata ke ce cikar muradi.
Bani dama domin na yaɗa manufata, a zuciyata kai min dashe na hubbi. Da saurayi na ne kai nake ta kallo, a zuciyata kai ne cikar muradi.
Farin ciki na kullum na gan mutane, na san da cewa wata rana za ni aure. A kai ki ɗaki na ayyame ki jere, ki ce da ni ango ke sakan kirare. Na san cikar ƙofa dole sai da kyaure, a duniya ke ɗai wata nadi.
Komai kake so na yarda za na yi ma, domin a gona ka san kana da kima. Idan na haifo yaran maza su ce umma, a shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma. Kifi cikin ruwa ai dole sai da koma, ka bani ku in zauna mu ɗan yi taɗe.
Suna shiga zuciya da kaɗan ya girma, ya sa masoya kullum su dinga fama. Da an bakanta ma sai ka fara girma, kana biɗar jin muryar mai daɗa dama. Da ni da ke a kira mun hagu da dama, domin a soyayya mun haye siraɗi.
Na baka kaina komai wuya da daɗi, ni ban gudun ka ko za a bani kuɗi. Idan ka duba ai duniya da faɗi, zuma da zaƙi madara tana da garɗi. Zan bi ka ja namiji har zuwa maraɗi, domin a gona kai ne cikar maraɗi.
Ni da ni da ke mun zamto jini da hanta, masoyiya ta zo ga guri ki huta. Farin ciki na jigo na rayuwata, a koda yaushe ban so ki bani rata. Komai kike so zan miki ba karanta, domin a gona baki da madadi.
Azurfa sanya kaman tagulla,
Akan ki zan bugari in ta yaɗa shela.
Idanuwa na kullum suna ta kwalla.
Waye taɓa ki ni zana masa illa.
Ganin ka shi ke yayin dukan kasala.
Domin abin ki zan dinga wurdi.
Ka bani dama domin na yaɗa manufata, a zuciyata kai min dashe na hubbi. Da saurayi na ne kai nake ta kallo, a zuciyata kai ne cikar muradi.
Ki bani dama wanki na yaɗa manufata, a zuciyata kin min dashe na hubbi. Yarinya kyakkyawa ke nake ta kallo, a zuciyata ke ce cikar muradi.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, Aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katitan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Kuma kowane irin maye ne akwai mayen da yake tsoron maye. Bari in gaya miki. Eh, Ramlat, ki wa Allah godiya. Domin nan da ne niyyar aure da ke ba za a fasa aure ba. Tunda dai akwai wanda yake so ko shi ke so wanda yake so ki aura. To inda ba ke kika haifan ba ni na haife ki, to buƙata ta za a yi. Akwai abokina Malam Sanda, kin san kwanaki matarsa ta mutu. To wannan yarinya Ramla za ta mai gurbin wannan matacciyar matar tashi a matsayin mata.
Wani Allah me yasa Abba baya son farin ciki na ne? Ko ya gaji da gani na a cikin gida ne?
Ki haƙuri kin ji, ba wani wanda zai aura miki tsoho, ki rabu da shi kin ji.